Jarabawa ce. Sa'annan akwai irin su Alhakimu Tirmidhi. Hakimu Tirmidhi wato yana daga cikin mu'ammaru, yana cikin wanda suka yi tsawon rai, don ya girmi Abu Isa Turmudi da sama da shekara 30, amma zamanin su guda. Amma abin mamaki, shi kuma matsalan da ya samu da gwamnati ya samu. In ka je wajen wa'azin Hakimu Turmudi, ɗaurin shekara 10. Saboda kaga wannan yana taɓa gwamnati kenan, yana taɓa ta sosai. Taɓa ta, me ake nufi da yana taɓa gwamnati? Eh, yanzu in muna gayin gaskiya ma gwamnati, me za a cewa muna zagi? Ai kullun zagin mu yake. A'a, zagi. Ai haka munafikan suka gaya ma annaba. Duk abin da zaka yi na gaskiya sai a ce zagi yake. Naka shikenan, sai a barka tunda baka son zagi. To wannan sunna ce ta annabawan Allah alaihi salatu wassalam. Annabi Musa alaihi salam shine yake karanta mana, yake cewa Allah yake cewa wa auhayna ila Musa, mun yi wahayi ga annabin Allah Annabi Musa alaihi salam. An yi wa Annabi Musa wahayi. Wahayin nan shine an asri bi ibadi, ma'ana maza ka zo ka fitar da bani Isra'ila a cikin dare, ka fitar da su zuwa wuri kaza, innakum muttaba'un. Kaga ashe an tsara abin gaba ɗaya, target ne. Allah ne ya tsara mai abin. Sai ce ku fitar da bani Isra'ila cikin dare, ko ku yi shiri cikin dare, da safiya ta yi duk ku fita, innakum muttaba'un. Fir'auna bai iya haƙuri sai ya bi ku. Wannan ɗabi'a ce ta sarkin gari. Duk lokacin da aka ce mai mulki ya ga jama'a na ta fita, kai ko jam'iyya ce aka ce yau manyan jam'iyya suna ta wanka, don Allah shugaban jam'iyya zai iya bacci? Bala'i fa ya same shi. Wannan magana Yariman Bakura, Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, shi ya faɗi wannan magana. Wata rana kariba ka karɓi wanda Yarima ya samu a garin Zamfara, kariba ga yadda aka bi Yarima. Amma wata rana yana bayani da kansa, ya ce to mu 'yan siyasa da yawa in mutum ya yi wanka sai a ce to ai dama ba kowa ba ne, bai da kowa. Yarima ya ce wallahi faɗi ne kawai ake, ce wallahi ba mu iya bacci. Ya ce wallahi da an ce kayi wanka, ya ce ba mu iya bacci ko kai ɗaya ne. Yarima sai da ya fito ya faɗi gaskiya. Ya ce duk abin da zaka ana faɗi, ya ce rabu da su, farfaganda ne na yara, ba su san abin da ake ciki ba. Ya ce amma kai uban tafiya, kai ka san bala'in da kake ciki. Kuma wannan magana gaskiya ne, ko Yarima ya faɗa ko kare faɗa, an san haka abin da yake. To haka Fir'auna an tashi da safe, kasan shi Allah in zai kawo abin sai kawo sila. Sai aka tashi da ciwon aloba, aka tashi yara suna ta mutuwa da safe. Wannan mutuwa kawai sai aka zo wajen wata jana'iza, sai aka ce Fir'auna ai bani Isra'ila fa gaba ɗaya sun kwashe ya nasu ya nasu sun bar Misira gaba ɗaya sun fita. To kuma binciken ma da ya kamata mu fara yi, shin wai wace Misiran ce kam? Shin wagga ce ko wata ce? A yanzu fa jama'a bincike ya nuna duk wannan marahil da aka yi ta yi da garin ma gaba ɗaya ya ɓace. Kamar yanzu a ce waƙi'a ce ta faru a 'yan Doto, amma yanzu gari ya dawo Gusau. To haka abin yake a can Masar. Ya amma kuma ai har yanzu garin ne. To yanzu in ka tambayi da 'yan Doto ta wace ina ta koma, sai a ce maka Gusau. Duk kuma wani babban gari a duniya haka yake, in ya wace sai ya haifi wani gari. Wannan sunna Allah ne. Kamar yanzu gida ne na makaranta, in dai aka ce wannan gida an hidimta ma ilimi, to amma yanzu abin ya tsaya ya inke da'i, to wallahi ko cikin jikoki ka sa ido sai Allah ya sake fidda wani zakaran gwajin da ke cikin su. Wannan sunna Allah ne. Da wuyan gaske kaga Ubangiji ya wofintar da wannan, sai dai in fasadi suka yi da barna da kuma shirka da sauransu. Allah ya kare mu. Su Annabi Musa suka kwashe kansu da kwarkwatansu gaba ɗai, dama duk talakawa ne zuriya, su sama da mutum 600,000 sai suka fita. Bayan sun fita da ƴan kwamatsansu da komi, Fir'auna yana can wajen jana'iza aka ce bani Isra'ila duk sun fita. Ya ce to zama bai gano mu ba, maza a ɗaura ma doki 'yan sati siddi, ma'ana 'yan kundun bala. Aka ɗaura ma dawaki siddi. Malamai suka ce a lokacin kai Fir'auna yana da ƙarfin soja. Kadiya baka ga tun a wannan lokacin sai da aka ɗaura siddi, sai da aka ɗaura ma doki siddi, doki 1,600,000, a wata ruwaya 1,800,000.
To yanzu kana haɗa ƙarfin Fir'auna da gwamnatin Najeriya? Har yanzu jami'an tsaron Najeriya ba su kai miliyan 1 ba duka, da 'yan sanda da civil defense da soja da kai a haɗa haɗa 'yan agaji ba su kai miliyan 1. Kwarai da gaske, da 'yan agaji da 'yan banga duk a tara wannan tarkacen ba su kai miliyan 1 ba. Amma ka ji Fir'auna fa lokaci guda mana miliyan 1, wajen 1,800,000. Kuma wannan da 800,000 ɗin in ka bi a malaman tarihi zaka sun ce ya mafi inganci. Haka Fir'auna ya ce a fita. Bayan sun fita ya ce kai a ce da mata da ƙananan yara su ma yadda Bani Isra'ila suka fita su ma su fita. Ka ji wani shiri na Ubangiji. Sai aka kyamatar da su zaman cikin garin Misira. Da suka fita kuma da za su fitan nan ina suka tunkara? Tekun ne. Kamar yanzu misali a ce wanda yake zaune a garin Gusau, sai aka ce ku fita, amma so ake koyi ƙofar Jangi. To Allah in kai ƙofar Jangi ina za ta kai ka? Gulbi. Da aka yi ƙofar Jange ana zaton a fita ta Albarkawa, kawai sai aka ce a'a nan za a miƙe ba inda za a fita sai gulbi. Bani Isra'ila gaba ɗaya suka yi bakin gulbi, kuma gashi an sako ruwa, gulbi ga ruwa, sai ga ƙuran Fir'auna malam a baya. Da Allah ya ce hatta idza tara'atil jam'a.
فلما تراءت الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Barakallahu fik. Wato ina son idan mun ƙara kisan kai maka zauna kai ɗayanka ka ɗauko labarin tiriyan tiriyan, ko ka je ka ba matanka labari ko ka ba wani ka ɗauko masa kisan yadda muka fitar. Haka ake buƙata. Shi yasa ana son abi abin tiriyan tiriyan. Lokacin da Annabi Musa suka kai bakin ruwa, shine falan ma ra'atil jam'an hatta falan ma tara'atil jam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. Da jama'a biyu suka harari juna, qala ashabu Musa, sai jama'ar Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, wallahi kashin mu ya bushe, don ga Fir'auna ya tunkaro ba inda za mu bi, a baya Fir'auna ne a gaba kuma teku ce, to ina za mu bi? Sai Annabi Musa ya ce da su kalla, ai laysa al'amru kadhalika, ba haka abin yake ba, inna ma'i rabbi wa sayahdi, Allah na tare da mu dan shi ya ce mu fito. Shi ko Allah bai tabar da bawa. In Allah ya ce yi kaza wallahi in kai sai ya maka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Dan haka Annabi Musa ya natsu da wannan. Mu ma Allah ka ba mu idmi'an, Allah ka ba mu natsuwa. Annabi Musa an kai bakin ruwa, ga Fir'auna ya zo gab ya matse su. Ko sai Allah ya ce idrib bi asakal bahr, bugi ruwan nan da sandanka. Fa darabahu fanfalaqa wa kana kullu firqin ka daudin. Annabi Musa yana sa sanda da ya bugi gulbi, kawai sai ga gulbi ya datse gida 12, adadin 'ya'yan Annabi Yaquba da masu 12 ne, tun daga gidan shi Yahuza da Lawi da sauran su Bunyamin har ƙananan su gaba. Saboda waɗannan gidajen yanzu su ne Bani Isra'ila a Misra. Saboda ayo Annabi Yaquba dama ya Annabi Yusuf ya ce masa watuni bi ahlikum ajabutu, Allah ya zuba ma duniya albarka. Shine kowane gida ta tara bataliya. Don haka yanzu gidajen ne gaba ɗaya. Adadin yawan gidajen 12, adadin hanyoyin da gulbi fitar, ma'ana kowane gida ga hanyar da za su yi. Annabi Musa suka hau ruwa, suka hau sama, suka wuce. Bayan sun wuce ko takalminsu bai jike ba, suna ƙetarawa gaba ɗaya sun hau. Ana zuwa Fir'auna sai ya kawo bakin gulbi. Masu mai kirari suna kirari, suna ci ai ko ruwa sun san manya, ai kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne. An ce a lokacin Fir'auna a zuciyarsa ya ce kai wallahi tarko aka yi. Shi Fir'auna fa malam ya san Allah, ya san yana sanar da abin da ke faru, ya ce wallahi tarko ne. Ana ta kira da ya ce kai ku rabu da ni, ni na san abin da nake kallo. Shi ya ji a ransa. To aiko Fir'auna da ya kawo bakin ruwa, shiga mana kai, sai ce na yadda in kaskanta in ya fi sauƙi. Ya jalin zamin doki ya yi ribas, sai ga mala'ika Jibril ya zo da godiya. Ka san doki in ya ga godiya, macen doki Sai inda ƙarfi ne ya ƙare. Aiko da dokin Fir'auna ya ga godiya kawai malam sai ya zabura. Ha, kawai sai aka ja shi ciki. Bai san yadda aka yi ba, kawai sai ya ji shi tsakiyar ruwa. Fir'auna yana tafiya sai da suka zamo gaba ɗaya na baya sun shiga, na kuma gaba babu wanda suka taka tudu. Allah ya ce fa'adaraka hulgarku, kawai sai gulbi ya haɗe. Haɗewa ne malam, wato irin na bala'i. Kai da gani abin kasan akwai aiki ne na Allah. Fa'adaraka hulgarku, da gulbin ya haɗe da su haka shikenan kuma kawai kaga ruwa na tafasa, ana ta juya su. Aka waina Fir'auna, aka juya shi, yayi fito, yayi fito, sai da kowa ya mutu har dabbobi, amma shi Fir'auna yana ta ƙoƙarin sai ya fita saboda ƙwararre ne wajen ruwa, ya iya ruwa. Amma ina, a lokacin ne kawai sai aka ji ƙala Fir'auna amantu billahi.
قال آمنت بالذي لا قال آمنت أنه قال آمنت أنه بالذي لا إله إلا أنت.
Amanat bihi banu Isra'ila. La ilaha illa allazi Qala amantu billazi amanat bihi banu Isra'ila wa
قال آمنت أنه بالذي لا
Qala amantu billazi amanat bihi banu
قال آمنت بالذي
amanat bihi banu
آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. آلآن قد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Barakallahu fika. Kai ma Allah ya jijjiga ka dan ka gani. Shi Allah bai ƙyale mutum. Shi ma duk ƙwarewan Allah rama Allah ya ce bari mu jijjiga shi. Kai ya rena kai. Allah. Wannan Qur'ani ke. Wata ran manzon Allah yana ba da sallah, shi ma sai ya laƙe a wata aya. Yayyayye aya ta gagara. Yayyayye aya ta gagara, sai ya ruku. Annabi da kansa. Bayan an ƙare sallah ya ce masa ya kun ji na laƙe a wannan aya, na buga na buga abu yaƙi. Me yasa ba ku ɗaga ni ba? Ga manyan alarmomi a bayana. To sun saboda girmamawa suka ce Rasulullahi, ai lokacin da ta shafe maka mu ma Allah ya shafe ta. Sun faɗi wannan tawadu. Allah ya ba mu fahimta alqur'ani. Wato shi ilimi gaba ɗaya siffa ce ta Ubangiji. Kwarai da gaske, wanda ya sani ya sani. Wanda kuma duk ya zauna gaban malamai yayi karatu za ka ga ya fi kowa hankali. Yanzu kaga su malam duk yadda suka bauta ma ilimi a cikin risala ko su littattafai, sun fa haddace littattafai, amma sai a kawo gaban da sai ka ji malam ya ce ko saurari abin ya shafi. Wannan siffa ce ta Allah, siffa ce ta Allah. Wata ran muna nan sai malam cewa ne zo ka gaya mana wurin nan, ce Allah ji kan malam, zo ka gaya mana yadda a to kai awa za ka je ka gaya mana malam. Dole sai da a ce malam a dai haƙuri sai Allah ya kai mu. Ko kalma ɗaya ka ɗauka in dai malami ya samu zuwa suka ce malam alhamdulillah, a bar shi sai gobe. Kaga wannan siffa ce ta Ubangiji dama, kuma duk wanda ya ce zai iya ɗaga kai ne a duniyar ilimi sai Allah ya walakanta shi. Wannan hawa masu tawazu'un kenan, kaje da suka kai labari. Masu tawazu'un kenan. To ina ga wanda ba su tawazu, su an shafe su ma ko labarin su ba ka. Allah ya mana kariya. Fir'auna yana cikin ruwa da ya ga mutuwan ta zo sai ya ce amanat qala la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Qala amantu, na yi imani, billazi amanat bihi banu Isra'il, da abin nan da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Wane ne suka yi imani da shi? Allah. Wa ana min al-muslimin. Har fa ya furta kalmar shahada. Dan dama lokacin da wannan suke kalmar shahada, ya ce wa ana minal muslimin, ni ma yau na shiga cikin musulmi. Yana faɗin wannan sai Jibril ya ce ana sai yanzu faqad asaita qablu, bayan ka gama duk taɓargazanka, wa anta wa kunta minal mufsidin, kana cikin mabarnata a bayan ƙasa da tarihi ba zai mace da kai. Da haka sai aka wurga mai laka a bakinsa sai ya cika da shi. Bayan ya cika sai Allah ya ce to al yawma nunajjika bi badanika, yau za mu tseratar da kai da kai da jikinka, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama aya ga 'yan baya. A yanzu in ka diba za ka ga ana nuna gawan Fir'auna, za ka ga ana nuna gawan Fir'auna. Shin da gaske shi din ne ko kuma dai wani labari ne? To mun yi dogon bincike akan abin da ya shafi gawan Fir'auna.
Wata rana mun tambayi malam, Allah ya ji kansa, akan gawan Fir'auna. Muka ce shin da gaske gawan Fir'auna ne? Malam ya ce wai haka aka ce. Shi ma bakin haka ya tsaya. Malam muna ganin ana ta turo gawan Fir'auna, wai ita ce? Malam ya ce wai haka aka ce. Bakin nan ya tsaya. To wannan hikima ce ta manyan malamai. To binciken da muka yi game da gawan Fir'auna tabbas ita ce. Amma a lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci Misira da yaƙi, babu gawan Fir'auna a Misira. Gaba ɗaya sahabbai ba su san gawan Fir'auna ba, tabi'ai ma ba su san ta ba. To ta yaya aka samar da gawan Fir'auna? Malamai suka ce ita gawan Fir'auna ta samu ne daga baya. An zo da maganganu kamar haka. A wata magana aka ce aiki ne ya biyo kaburburan fir'aunoni guda bakwai a Masar. Ai gawan ba guda bace. Zaka gawan Fir'auna ta kai guda huɗu ko guda uku haka a Misir ana nuna. Da aiki ya kawo kan gawan waɗannan fir'aunoni, sai aka ga ba makawa sai dai a tone su. To ko da aka tona su sai aka isko su suna nan yadda suke. Tunda Allah dama ya alƙawarin al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Anan malamai suka ce idan ɗa'an ka ga Allah ya kai wani mustawa, to Ubangiji zai tsare jikinka kamar yadda ya tsare jikin annabawa. Wannan ni'ima ce kuma cika ne. Sannan idan kafircin mutum ya kai koli a wajen kafirci, shi kuma ƙasa tana kyamanta ci namansa, dole haka za ta bar shi. To shi Fir'auna kaji inda ya samu tsira, ƙasan tana kyaman cin namansa saboda irin abubuwan da ya na ɓarna. To shikenan yanzu dai an share Fir'auna gaba ɗaya. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen Fir'auna. Annabi Musa ina aka shiga kuma? To shine yanzu za mu bayan wucewar Fir'auna. Allah ya samu cika da imani. Amin. Allah ya ce fa arsala fir'auna, ko? Fa arsala fir'auna fil mada'i. Fir'auna sai ya aika hina akhbara bi sayrihi. Aka ce masa banu Isra'ila fa duk sun fita. Ila kana lahu alfu Madina wa 12,000 qarya. Sai da ya aika magari 1000 birane da kuma alƙarya 12,000 a duniya fa. Hashiri ya ce muna son duk ku taru a nan gaba ɗaya. Gari 1000 birane, in an ce mada'i kama a ce jihohi kenan, jiha 1000. An gane? Ƙaryatan a ce local government, local government 12,000, state 1000, local government 12,000. Kaga magana ce ta fiye da Afirka gaba ɗaya, gaba ɗaya fiye da Afirka. Na'am, Fir'auna ya tattaro waɗannan mutanen, sai ya ce musu a fil mada'in al-hashir, ya ce ina son a tattaro gaba ɗaya nan cikin birnin da nake ciki. Jami'in al-jaysha qa'ilan, ya tattaro su a matsayin yaƙi ne, yana mai cewa inna haula ila shirzimatun qalilun. Yace su Annabi Musa ƙwara nawa suke? La shirzimatun, kamar ka zaki karanta abu da hannunka, ƴan ƙwarori nawa ne? Haka yake ta nuna musu. Qalilun, ya ce ƴan kaɗan ne, su ne ma aqallu min al-qalil. Allahu akbar. Fir'auna ya ga cinta, bai san aikin Allah ba ne. Kila kanu 600,000 wa 70,000. Su sa Annabi Musa su mutum 670,000. An gane karatu? Haka riwayan farko ta ce 600,000 wa 70,000, mutum 670,000. Wa muqaddimatu jayshihi 700,000 faqalla lahum bin nazar ila kasrati jayshi. To yanzu ya za a yi mutanen da suka kai 670,000? Amma Fir'auna sai fara cewa la shirzimatun qalilun, yan kaɗan ne. Aka ce ya faɗi haka saboda in ka auna da rundunan da ya zo da shi, lalle wallahi yan kaɗan ne, ba su da yawa. Tun da yanzu misali ka ji fa, bayan wancan dawaki yan sati da Fir'auna ya ce a ɗaura musu siddi, su nawa? Da 800,000. Waɗannan fa na gaban Fir'auna ne. Wannan fa bai cikin waɗannan garuruwa da aka aika. Wato malam, tafiya abin da Annabi Musa ya yi ba fa magana ce ta wasa ba, aiki ne kawai na Allah. Ya aika masu 1000 da local government 12,000 kaf, sai da suka tattaro ya nasu ya nasu suka jibge a wurin gaba ɗaya a Misira. Kuma gaba ɗaya wannan teku ta share su gaba ɗaya, kamar ba a taɓa yin su ba.
Ko tarihin su baka ji insha Allah an shafe su. Na'am, sai ya ce wa innahum lana laghaizun, wallahi tallahi sai mun yaƙe ku yaƙi mughallad, ay fa'iluna ma yaghizuna, za mu yaƙe ku da irin abin da za mu kausasa muku. Wa inna la jami'un hadirun, ya ce dukkan su musta'addun, sun yi tanadi, ma'ana sun yi tanadi akan wannan yaƙi. Shi Fir'auna ya yi tanadin cewa lallai waɗannan mutane ba zai bar su ba. Fa akhrajanahum, Allah ta sai muka fitar da su, ai Fir'auna wa qaumahu min Misra liyalhaqu Musa wa qaumahu. Aka fitar da Fir'auna da mutanensa daga Misra don su cimma Annabi Musa akan hanya. Ai an gane, saboda dama muka ce Annabi Musa ya fita ne da safe. A wace safiya aka yi wannan? Safiyan da aka tashi da aloba na mutuwan yara. Na'am. Min Allah ta'ala ya ce fa akhrajnahu, sai ga mun fitar da Fir'auna min jannatin, daga duk gonakin da ya tanada. Allahu akbar. Ka san mu ne muke wasa da gona. Gona duk mutumin kirki kar yayi wasa da gona. Samu gona ka riƙe. Shi sa da ko a gari in za a yi ganuwa, to za ka isko duk gonakin mutanen garin a ciki take. Saboda gona malam ba karaman magana ba ce. Eh, Allah ya ci to ai duk alfaharinka in baka da gona ai baka da ko arziki ne, in baka da gona baka da arziki. Dole ya zama kana da gadina gadina gonaki wanda kake noma, akwai na kiwon shanu, akwai na kiwon dabbobi, akwai na tsuntsaye, akwai na fadama lambu, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wannan shine isa kuma shine kasaita. Amma sai ka da waye gari kace kai baka da gona, amma fa kana da gidaje cikin gari. A ya zama kana da wata gadina da kake da gonakinka a wurin. In ka kalla duk manyan ƙasar mu gaba irin su Sardauna, akwai wanda bai da gona? Ba, babu. Wannan shine isa a wancan lokacin da ma wannan lokacin. Idan mai arziki ya isa, to sai ka an ce yana cikin gonan. Kaga yanzu irin gonan Obasanjo ta kwata, kaga an ce duk Afirka babu gona irin. To wannan ƙasaita kenan. Kaga irin gidan Sheikh Ishaq Rabiu a Kano, gida ne da shi ma duk Afirka babu gidan da ya kai shewa, babu shi. A cikin gidan Ishaq Rabiu akwai gidaje da ya ma alaramma gida 60. Gida ɗaya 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 guda 60 na alarammomi ne ƙanƙararru. Kowane Alaramma an ba shi hizu ɗaya a Ƙur'ani, kullum abin da ake so da ki karantawa kenan. Kullum aikin da aka bashi, in wannan mun bashi wato Bakara, shi kuma wannan sai mu bashi wa idza laqu, sai ya qulu, shi kuma wannan sai mu bashi wa idza laqu, shi kuma wannan sai mu bashi tilka rasul, wannan sai mu bashi, haka ne za a yi tai hizun Qur'ani 60, haka waɗannan gidaje guda 60. Wannan kuma shine kasaita, shine isa. Duk abin da ka samu to kar ka mance da Allah. Yanzu ku ga hidiman da su Sheikh Ishaq Rabi'u suka yi ma Alqur'ani. Bayan su ta wofinta?
A'a.
Bayan su ba ta wofinta ba. Wannan ko baka son gaskiya, ka san abin da suka samu a rayuwarsu da kuma abin da yake faruwa a yanzu. Ka san wallahi Qur'ani rahama ne. Kuma wallahi duk wanda ya riƙe Qur'ani gidansa ba zai walakanta ba wallahi. Kai malamai suka ce gidan da aka karanta Qur'ani ko gidan da ake kula da makaranta Qur'ani, amma fa kula kawai da makaranta Qur'ani gidan.
Na'am.
Ba a gidan ake karatun Qur'ani ba, amma mai gidan yana ba da gudunmawa ga masu karatun Qur'ani. An ce to ka sa ido zaka ga 'ya'yan gidan sun bambanta da 'ya'yan kowa a unguwa.
Allahu Akbar.
Malam, Qur'ani ba wasa ba ne. Wallahi Qur'ani ba wasa ba ne. Kada mu yi wasa, mu yi ƙoƙari mu raye gidajenmu da Alqur'ani. Shine annabi yake cewa gidan da ake karanta Alqur'ani da gidan da ba a karantawa, sai annabi ya ce kamar salul hayyi wal mait, kamar matacce ne da rayi. Gidan da ba a Qur'ani to matacce ne.
Na'am.
Gidan da ake Qur'ani wallahi ko bukka ne to rayayyen gida ne.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Saboda haka jama'a kada mu yi wasa da Alqur'ani. In an ce gidan da ake karatun Qur'ani, kar ku ɗauka cewa wai sai ka zo cikin gidan ka karanta. A'a, a ce kana maƙwabtaka da wani masallaci sai ka zo masallacin ka zauna kai tare da Qur'ani, to kama a gidanka kake wannan karatun Qur'ani.
Allah ya saka alkhairi.
Kwarai da gaske. Ba wai sai lalle ka zauna cikin gidan ba, a'a, makasudi dai shine Alqur'ani.
Na'am.
Makasudi shine Alqur'ani.
Na'am.
Kaman babanka ne ya aike ka ya ce ka tafi birnin ruwa yanzu a mota maza ka je ka siyo mun kaza. Da ka fito sai ka hau kabu kabu ka tafi. Kuma ka je mazan ka siyo masa abinci. Shin buƙata ta biya ko bata biya ba?
Sai.
Kaga buƙata ta biya. Amma ka saba. Dan shi a mota ya ce.
Na'am.
To amma yanzu wannan sabawan zai sa Allah ya kama ka? Ba zai kama ka ba. To wannan shine abin da malamai suke cewa isti'ara ke. Allah kai mana magani. Allah ka rufa mana asiri.
Allah ya saka alkhairi.
Allah ya ce muka fitar da su Fir'auna min jannatin, daga manya-manyan gonakinsu. Kanat ala janibin Nil, kuma kaji gonakin a gefen teku suke. Malam, gonaki ne na alfarma.
Allahu akbar. Watan ina tuna da wannan lambu malam namu, lambu. Malam namu yana da lambu. Da yamma wallahi malam in ka shiga wannan lambun ka fito da ka sha mamaki. Cikin lambu akwai gwaiba, akwai ayaba, akwai mangoro, akwai kashuna, akwai kusan duk wani abu na alatu. Kuma malam lambu ya haɗu, an killace shi, an gyara shi. Allah in ka je kawai ka ɗan zagaya ka dawo, abinda duk kake buƙata sai dai ka dawo cikin ka koshi. Ƙwarai mun isko lokacin su sun kula da wannan. Ayaban da malam namu yake noma ayaba, in na kiyasta almajiran da suke gidanmu zaune, almajirai fa wallahi in an fara yanko ayaba kaga kaf yawan almajiran nan sai a share sama da kwana 30 kullum sai an ɗauko ta, amma ayaba tana nan. Ba wai da wasa suka yi aikin ba, aiki suka yi ta gaske lokacin. To amma yanzu gonakin duk sun tafi. Mu muka gadi gonakin, amma a yanzu irin wancan abubuwan babu. In ka ana cewa barayi ko kaza ko kaza, to babu abin. Amma mu in ka tafi lambu lokacin ba abin da ba za ka je ka ci ba, za ka je ka ci duk abin da kake so ka ci lafiya. To amma yanzu ina abubuwa duk sun tafi, masu albarka sun tafi da albarka. Eh, yanzu kan sai dai addu'a, Allah ka sa mu cika da imani, Allah kuma ka ba mu albarkacin. Allah yana gaya mana abin da ya faru akan Fir'auna. Allah ya ce fa akhrajnahum, muka fitar da su Fir'auna min jannatin wa uyun, a cikin gonakinsu, wa uyunin da kuma wato ƙoramu, anharun jariya fito, ga ƙoramu suna ta gudana a gefen gidajensu, suna ta tafiya, wa kunuzin da taskoki da aka yi, amwalun zahira min adh-dhahabi wal fidda, an tanada a cikin gonakin nasu akwai gidaje. Wannan ɓangare da aka yi zinare ne kunkuru kunkuru da aka aje in case in wata buƙata ta taso, ko da mu ko babu mu, to kawai a ɗauka aje a sayar. Nan ɓangaren dabbobi ne, nan ɓangaren abin nan komi na ni'imar duniya an tanade shi a cikin waɗannan gonaki. Da za ka ga mutum ya kasaita har mata ne duk sai su koma gonan da zama. Yana halwa a gonansa, yana kaza a gonansa, yana kaza a gonansa, yana kaza. Malam ko kai yanzu in kana da kuɗi sai kayan wallahi wani da gaske.
Na'am. Allah gafarta.
Wallahi in ka shiga gonanka watakila in ba za a ba sai dai sallan juma'a zai dawo da kai cikin gari. Kawai sai dai ka fito. Amma a gona akwai komi. Za ka ga a gonakin akwai masallaci, akwai wurin karatu, akwai wurin hutawa, akwai komai. Yanzu nan gonar Obasanjo abinda zai baka mamaki, wani bawan Allah ya zo yake gaya mu, ya ce wallahi in ka je gonar Obasanjo za ka yi mamaki malam. Na ce me ya faru? Ya ce malamai ne daga arewa, manyan malamai tun daga mabuga hisabi da mahaddata alƙur'ani ƙanƙararru. Obasanjo ya ɗebo kowane akwai part ɗinsu daban. Ya ce ba dare ba rana aiki ake musu, kuma hidima yake musu na ban mamaki.
Sosai ma ƙwarai.
Shi sa ka gaba ɗaya Afirka tana hannun Obasanjo, shi yake juya ta duk yadda yake. Malam ba a fa samun komi a kwance. Kuma su Obasanjo suna da fikira, suna sane da cewa wallahi duk wanda kaga yana abin da ya so to akwai abin da ya riƙe.
Ƙwarai.
Akwai abin da ya riƙe. Yanzu ka kalli su Ali Gusau. Kai a nan zaka zauna kai ta zage zagen ka, kai ta kallon su kaza kaza ne. Billahi alazim ibadan da suke kai baka iya yi. Baka iya. Kuma yanzu a gari irin wannan suna da manya-manyan malaman da suke musu salari duk wata, wallahi sama da shekara 40
Sosai malam. Gaskiya ne malam. Sosai.
a nan.
Gaskiya ne.
Kuma suna da wani ƙoƙari, in mai gidan ya mutu sai su samu cikin ɗiyan waye yake da haske, shi ma sai a damƙe shi, sai a ci gaba da turo wannan kuɗin, ba za a tsaya ba.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne.
Ba za a tsaya ba. Yanzu ka ɗauki irin su Sheikh Sharif Saleh Maiduguri. Wani yake ce mun in kaga an sha fiyo wata a gidansa, fiyo wata, wannan makarerin gidan na Abuja, ya ce wallahi duk daga su Ali Gusau ne.
Allah.
Kawai abin da suke buƙata in malam yayi sallah yayi abubuwan su a sa su ga addu'a. Addu'a malam ta wuce duk abin da baka tsammani. Mu ne yanzu in ka samu kuɗi, malami ma da ke maka addu'a baka son ka ce mai ka samu, sai dai a yi ta ɓoye ɓoye da sauran abubuwa. Shi yasa abin bai samuwa da yawa. Amma lokacin da ka fara samu, to lokacin ya kamata ka ci gaba da ingiza ma addu'a.
Ƙwarai.
Domin me? Wato gini kake na foundation don babban ya sauko.
Ƙwarai.
In kana haka kana haka, akwai lokacin da za a kai ga wallahi duk abin da kake so kai za ka yi, dukiyan bata girgiza.
Ƙwarai.
Amma yanzu da kana wayo tare ka noke kake yi, to a haka za ka zama wawa sa'an nan ka zama mai wayo. Sai ka wahala sa'an nan ka ji daɗi. Sai ka kaskanta sa'an nan ka ɗaukaka. To amma matsalan baka da gashin wancan sai ka ce kitso irin nata za ka yi.
Kaga wahala zaka. Baka da tsayin wani kace kai kuma ala dole sai ka hango makwarkwadan kai ne. Kaga wahala banza ce zaka. Dole dole kai ma sai kai shiri. Wannan shine abin da yasa ina son ku fahimci wannan kisan ta Fir'auna, ina haɗa shi da rayuwar mu na yau.
Na'am.
Ba da wasa suka yi rayuwar ba, shi yasa suka samu duk abin da suka samu. Akwai inda za mu kai zan gaya muku Fir'auna akwai sunayen Allah da ake masa a gidansa. Ana karanta masa su har sunayen Allah suka narke suka zama musu ismullahi al'azam. Wallahi sai ka ce Fir'auna yana da kumfai. Saboda yau in an shiga matsala ce Fir'auna lokaci fa ya haɗin zuba mu da ruwan sama, ya ce ku je gobe za a yi ruwa. Akwai sunan Allah da in ya shiga ya magiya da shi, wallahi yana fitowa sai ka ga ruwan sama.
Allah shi.
Shi fa a wajen Allah ba ruwansa da wannan musulmi ne ko kafiri ne, a'a. Yanzu bari ba ku misali, ku kalli Isra'ila. Kaga duk duniya tsine ba Isra'ila take. Duk qiyamul laili da ake yi da azumi da addu'a da tahajjud da ake yi da kunuti, babu wanda bai girgiza su Amerika da su Isra'ila. Allahumma dammirhum tadmir, Allahumma, amma kullun ƙara musu fawa ake. Me yasa? Ka duba tashan su na Yahudawa da safe, zaka ga abin mamaki, manya manyan su billahi azumi ga takardu na Qur'ani nan sun riƙe suna ta yi. Ka ga ba Yahudi ya baje Alqur'ani irin wannan dindime nan, ina da shi cikin ɗaki haka za ka ga ya buɗe shi. Akwai wani Qur'ani da haka yana na cikin laburari ita na aje shi, babba ne haka. In ka Qur'anin ka ce makaho ma zai iya karatu da shi saboda manyan baƙaƙe. To irin su za ka ga malaman Yahuda ga sunan sun sa gilas har fa an manyanta, amma Bilal azumi gashi nan an riƙe ana ta ƙwani, bayan sun gama su ɗaga hannu suna ta yi. Allah ya ba su ko bai ba su?
Ya ba su.
To amma kai yanzu kana nan zaune kana ta hauka, kana ta ganin wani kaza wani kaza. Wallahi da haka suka yi su da ba su zama haka ba.
Sosai.
Wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatin min al-ilmi wasbah fi buhuril fawaid, wa inni mru'un lam Yahya bil ilmi mayyitun fa ajsaduhu qabla al-quburi quburu. Dan haka wa zawul basairi fil hayati wa in fanu wal gumru mafqudun wa illan yubqad. Wallahi sai mun tashi tsaye jama'a.
Allah ya saka da alheri.
Wannan duniyan ba a samun ta da cika baki, ba a samun ta da wayo. A'a, ai Allah ba zai gaskata akan ka ba sai kai ka gaskata, sai kai ka gaskata tukunna. Amma lokacin da kace kai dan wayo ne, sai Allah ya barka da wayonka. Wallahi sai Allah ya barka da wayonka. Shi yasa jama'a sai mun tashi tsaye, mu mai da komi namu, mu mai da shi ba namu ba ne, na al'umma ne. Yau kana son ka zamo mai mukami, yanzu ka ji ba ka ga yadda sarauta ta lalace a Najeriya gaba ɗaya Najeriya. A ce gwamna zai ɗebe emiya kaza kuma ya kwana lafiya ya yi bacci ya yi minshari, sai ka san sarauta ta tafi. Ina sarautan babu. Da ka isa ko sa'in sa ka yi da sarki, ka ma isa. Eh, baka farawa. Da Sardauna ya ɗebe Sunusi, sarkin Kano Sunusi, abokin Sardauna suna Makka, an yi ɗawafi malam, an ci gasu a gindin ɗakin Ka'aba. Sardauna wurdi yake bacci na ɗaukarsa carbi na ƙwacewa yana jawo carbi. Aboki ya ce Allah ya taimake ka, ba za a kwanta a huta ba. Ya ce kai Sunusi fa na cire, Sunusi fa na cire.
Na'am.
To ka je ka tambaya waye Sunusi, sai a gaya maka.
Na'am.
Ka tambaya ka ce waye Sunusi, za a gaya maka waye shi.
Na'am.
Shi ya sani. To kun ga waɗannan abubuwa su ake so mu lura da su. Ka wayi gari baka shan rubutu, baka da lazimi, baka ƙiyamun layli, baka zumunci, baka taimaka ma uwayenka, baka kyautata ma iyalinka, baka taimakon wasu, baka da malami ko guda, sai dai malamai na ƙarya na takin.
Subhanallah.
Kuma sai ka ce wai kai ma so kake ka zama irin waɗancan. Wallahi ruɗin kanka kake. Wallahi ko ka yadda ko baka yadda ba, ruɗin kanka kake. Na haka dole ne mu tashi tsaye. Ni a gabana na ga darasi da yawa. Malam namu gabanmu, malam namu kaga duk matsayi irin nasa, da sanin Alƙur'ani irin nasa, da sanin asararu irin nasa, da wasu keɓance-keɓance da Allah ya masa na sirri. Amma Allah bai wadatu da kansa ba. A gabanmu zai ɗauki kuɗi masu yawa da hidima. Ce wani tashi ka je ka kai wa malam wani ka ce gashi na ce ya mun addu'a da ni da iyalina, Allah ya shirya musu kuma ya musu albarka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wala wannan a gaban har malam ya bar duniya babu lokaci da duk wanda ka sani ana aika masa ba a taɓa ja da baya ba. Ba a taɓa ja da baya ba. Ƙaramar sallah a yi, babban sallah a yi, duk lokaci na shekara a yi.
Dama na san lokuta uku yake, irin al-Muharram da karamar sallah da babban sallah. Haka za a bi gida gida. Kuma ga malamansa da suka karantar da shi. Haka muka isko malam ya riƙe wuta. Wallahi har suka koma ga Allah, malam shine abincinsu, shine abin shansu.
Allahu akbar.
A shekara sai kaga lokaci guda malam zai sa a ware buhun hatsi sama da buhu 20 ya ce a kai wa malam. Wannan kuma kuɗin cefane ne a ci gaba da yi. Ya kira ɗansa ya ce in abin ya ƙare a zo a gaya mana. Wannan a gaban mu aka yi haka.
Subhanallah.
Allah ya ba su abin da ya ba su. Allah ya ba su abin da ya ba su. Ka diba haka. Wannan al'amari ne daga Allah. Amma ka sani wallahi duk ka ganka cikin wani abu to kai ma ba zaune kai ba. Alƙawari ne na Allah, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Da haka sai mu tashi tsaye. Su fir'aunan nan da kwance suka yi, da murɗaka maka da suka yi, wallahi da ba su kai haka ba, da tuni Allah ya manta, wallahi da an shafe su. Amma dole sai ka zama sahibul himmatul aliya, sai ka zama abucin himma dare rana safiya marici ko ina, ka zama agogo sarkin aiki. In an taɓo ɓangaren fiƙihu kai ne, ɓangaren hadisi kai ne, ɓangaren tafsiri kai ne, a zo ɓangaren hisabi ma kai ne, ɓangaren falaki kai ne, ɓangaren ramli kai ne, ɓangaren aufaku kai ne, ɓangaren waɗannan abubuwan bayan su duk gaba ɗaya, a zo ɓangaren ƙiyamun laili kai ne, ɓangaren raye dare kai ne, ɓangaren raye safiya kai ne, ɓangaren zumunci kai ne, ɓangaren ko ina ka zama ga homa kulli. Kuma duk wannan abu da kake kar ka da ka ɗauki kanka cikin masu yi, ka ɗauka cikin wallahi wanda har yanzu baka fara ba. Baka ko fara ba. To amma ka je ka ji da kanka, ka zauna kun kai talite ne dare kana ta hira da abokin ka, kana ta gaya mai matsayinka. Matsayinka na me? Na ƙarya, na yaudara, na shedana. Me kake da shi? Me ka sani? Ba abin da ka sani. Bayan duk waɗannan abubuwan ba sai kuma ka lizinci tawazu. Inna tawazu min hisalil muttaqi wa bihi taqi ila al ma'ali yartaqi. Da tawazu ne ake samu abin da aka samu. Kuma karkare na kowa, karkare na addu'a koya take. In an baka addu'a ko ƙasa aka ce ka riƙe ka je kai kaza, wallahi in bai sa ma Allah ba ka je kai ba ka san abin da Allah zai maka ba a ciki.
Sosai sosai.
Ba ka san abin da Allah zai maka ba.
Ƙwarai.
Wata rana muna hira da malam babba na nan na garin Gusau, Allah ya masa rahama. Na ce masa akwai wani abin da yake ban mamaki malam, a kundin malam namu na gida, kundin mu na gida na gado. Na ce sai mu ɗauko laƙani, laƙani ne fa gashi nan an ɗauko. Na ce malam amma a rubutu laƙani akwai kurakurai da yawa. Na ce malam abin mamaki duk ran da na gyara kuskure na wallahi laƙanin ban yi. Amma in ne yadda suka yi wallahi sai Allah ya biya buƙata. Allah ya taimake ka, na taɓa gaya maka wannan. Na gaya ma alƙali abin da malam ya faɗi na amsa shine alƙali ma ya faɗi. Alƙali ya ce i abin da ya sa su waɗancan ba irinmu ba ne. Su waɗancan ba irinmu ba ne. A'a, su waɗancan Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake zuciyarsu, suna da kyakkyawan ikhlasi. Kuma Allah subhanahu wataala ba wai yana kallon abin da kake ba ne ko kaza kaza, a'a zuciyanka yake kallo. Kuma haka ne albarkan wannan su ko sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsare musu duk abin da suke. Mutum ya zo ya ce zai maka addu'a, ka ji addu'a daga farko har ƙarshe kurakurai ne, wallahi ba ruwanka, amsa, baka san matsayinsa a wurin Allah ba. Wari akwai wani ya zo zai bi sallah, irin masallaci ne na tasha haka ana haɗuwa, ya bi wani limami gashi tsoho ne yana sallah, malam yana ta abin nan ya jawo karatun na malam ba daɗi, kawai sai ya koma gefe ya sallah, bai bi shi ba. Ya kwanta bacci da daddare yana ta addu'a, shi dai yana roƙon Allah ya bashi aljanna, yana jin alamar mutuwa kamar tana son ta kusanto shi. Yana kwanta sai ya mafarkin manzon Allah. Annabi ya ce masa ai duk roƙon aljanna kake, ya ce da ka bi dattijon nan je sallah wallahi kai dan aljanna ne. Annabi ya gaya masa duk wanda kaga sun bi shi nan Allah ya gafarta masa, amma tun da ka ƙi bin sa ya ce yanzu kan sai dai kai abin da za ka yi. Kawai sai annabi ya ɓace. Ya tashi malam da safe ya bi wurin ne ya yi ta bi ɗan dattijon nan sama ko ƙasa, wallahi bai sake ganin sa. Rena ɗan adam yana kawo walaƙantan ka gaba don wani matsayinsa ga Allah akwai man uqsima ala Allahi la abar. In ya ce ma Allah kai wallahi ko Allah bai tashi ba sai yayi, saboda Allah na jin kunya. Inna lillahi ibadan fudina dalliqu dunya wa khaful fitna fakkiru fiha walamma alimu annaha laysa li hayyin wadana ja'aluha lujjatan wattakhadhu saliha a'mali fiha subha. Ka tsaya ga Allah, Kuma kar ka yi ma wani sharri. Kar ka nemi ka gusar da wani dan kai ka zama wani. Kana haka nan duka nau'i ne na kaskanta da walakanta. Sai Ubangiji ya ƙyale ka. Ko da ka gusar da wani, sai Ubangiji ya ƙara danne ka kai kuma. Ya tafi, amma yanzu bala'i ma zai ƙaro maka ba alheri. Amma in ka nemi abu a wurin Allah, ka bar ma Allah aikinsa, shi ya san inda zai baka. Domin al-makharaju kulluhu bi yadillah. Wata mafita da wani nasara da wani komi da kake nema, to a wurin Allah ake samu. Allah ta'ala sai yake gaya mana fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. Allah yake gaya mana wa kunuzin, ya ce wa maqamin karim. Muka fidda su Fir'auna a cikin taskoki nasu, wa maqamin karim, da kuma wurin zama mai daraja, ai majalisun hasanul lil umara, wurin zama ne a ce ga kujeran Fir'auna, ga kafin ɗin Fir'auna. Ɗakin da Fir'auna yake zama ba a kunna fitila, da zinare aka yi da ɗan ɗaki. Ba kowane mahaluki ba ne cikin manyan sarakunan ma wanda zai samu shigowa ɗakin Fir'auna, sai wanda aka zaɓa, sai ƴan ɗaiɗaiku ƙalila. Tunda in ka zo ganawa da shi ma ka isa, ai baka isa ba. Kamar sai dai a ce irin gwamnonin Najeriya, sai a ce to na arewa ya shugaban gwamnoni, ce to wane ne, na kudu fa ya shugaban gwamnonin kudu wane ne, sai a ce to su biyu kawai za su iya ganawa da shi. Ku kuma sauran gwamnoni gaba ɗaya an gana, sai ku je ku kuma ku gana da waɗanda suka gana da shi. Kuma rahama ne, daraja ce gare ku. Ba wai matsayi ba ne na wasa, matsayi ne wallahi tabbatacce. Shi ne Bawa Jan Gwarzo sai hawa wannan matsayin ai na Fir'auna, amma shi ma ya nasa ƙoƙari. Bawa Jan Gwarzo ya nasa ƙoƙari. Domin akwai kisan da ake faɗi na Bawa Jan Gwarzo, ya tabbata. Ya tabbata. A zamani ne zakara bai cara.
Subhanallah.
Zakara bai cara. Ɗiya ce tana aure wani gari, kawai sai ta ji zakara ya cara da tsakar rana. Tana daka ne sai ta saki taɓarya, ta ce wallahi babanmu ya mutu. Wallahi ya mutu. Ko da aka bincika sai aka ji lallai Bawa Jan Gwarzo ya kwanta dama. Ta ce wannan kamar Umar dan Abdul Aziz al-Amirul Adil as-Salisul Umarain. Wani balarabe yana kiwon dabbobi, kawai sai kura ta kama rago guda da rana. Malam, da balarabin ne ya ɗaɗa ihu, ya faɗi ƙasa yana ta birgima yana kuka. Mutane suka zo suka yi ta mamaki, suka yi duk dabbobin da Allah ya baka rago ɗai. Ya ce ba shi nake ma kuka ba, wallahi Amirul Muminin ya rasu. In yana raye adalci albarkansa, wallahi kura ba ta isa ta kama mana dabbobi. Allah ya amintar da ƙasa. Ko da aka bincika rana a ce Umar ɗan Abdulaziz ya koma ga Allah.
Allahu akbar.
Ya koma ga Allah.
Allahu Akbar.
Ba a wani bakin banza. Idan ba a sha dare ba an sha rana. Na'am.
Allah ya saka.
Ya Allah ya Rahman. Amin. Allah ya ce wa maqamin karim wa awrathana bani Isra'il. Sai dai lokacin ya tafi. Amma dai haka za mu ja mu je mu gani.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Wa awrathana bani Isra'il.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Barakallahu. Allah ta'ala ya ci gaba ya ce wa aurasana ko? Wa aurasana kazalika, ai kaman haka, ai kazalika ikhrajuna kama wasafna. Haka muka fidda Fir'auna kamar yadda kaji an gaya maka. Duk wanda zai baka wani labari ba wannan ba, to labari kawai yake baka. Allah ya ce yadda kaji ya fita nan, to haka ya fita cikin Misira. Wa aurasanaha bani Isra'il. Sai muka gadar masu bani Isra'ila da duk abin da Fir'auna ya bari. Kamar menene ya bari? Min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa kunuzin tukuna. Wa kunuzin wa maqamin karim. Duk bani Isra'ila su aka bar musu su zo su gade wannan. Kaga yau gashin fidan Fir'auna ana taka ta da takalmi. Ce Allahu akbar. Akwai wani mai hamshaki mai kuɗi garin Gusau. Babba ne. Wata ran za mu tafi ɗaurin aure ya mai. To a gidansa aka yi shiri. Za a tafi. Sai aka ce can za mu haɗu, can za a hau mota. Da muka je gidan da safe, Aka ce ai mu kar mu zauna waje, mu shigo falon. Muka shigo falon na malam, duka mu babu wanda ya ɗebe takalma, muka tattaka kafet. Shine wani ɗan anguwa yake ce mu Allahu akbar. Yace malam ka san nan inda muke? Yace la ban sani ba. Yace nan, ya ce la in ba gwamna ba ba mai shigowa wannan falon. Sai gwamnoni, sai suwa ne, sai suwa ne. Yace amma yau kadiba haga yau gashi mun taka wurin nan ba takalma. Shi yake ban labari. Babban mutum ne, duk nan an san shi. Allahu akbar. Allah ka samu gama lafiya.
Amin.
Allah ta'ala ya ce wa aurasana ha bani Isra'il, sai zama gado, ai ba da igraqi fir'auna wa qaumihi ko wa qaumihi fa atba'uhum, shikenan sai suka bi su mushriki, ai wakatu shuruqi shamsi, lokacin fitowar rana. Dama ai an ce da safe ne aka yi jana'iza ko jana'iza ta yawaita da safe. To daidai wannan lokacin hantsi, a lokacin fir'auna ya bi Annabi Musa. Falamma tara'atil jam'an, falamma tara'al jam'an, lokacin da jama'a biyu suka harari juna, ai ra'ai kullum minhum al-akhar, kowace jama'a ta hango ƴan uwanta. Qala ashabu Musa, jama'ar Annabi Musa sai suka ce ma Annabi Musa, inna lamudrakun, wallahi yau kan kare mu ya kare, ayudrikuna jam'u fir'auna wala daqahu lana bihi, fir'auna zai riske mu yau ba abin da za mu iya sai dai mu miƙa wuya kawai. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce da su kalla, ay lan yudrikuna abada. Annabi Musa ya ce musu lan yudrikuna abada, har abada fir'auna ba zai samu galaba akan mu ba.
Allahu akbar.
Ya Allahu ya rahama. Yudrikuna ya ce ba zai riske mu ba. Kalla inna ma'i rabbi, Allah na tare da mu bil auni wan nasar, sayahdin, kuma da sanu zai mana mafita.
Allahu akbar.
Ai dariqun da shi zai nuna mana hanyar da za mu bi. Kuma Allah subhanahu wataala sai ya ba su hanya, kuma nan take suka samu fita din, Allah ya tseratar da su. Allahu akbar. Mu ma Allah ka tseratar da mu.
Amin.
Anan a farkon sura akwai wata magana.
Na'am.
Yana nufin ruwa, sha ana nufin shajar, sai aka yi tarkibin su.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a nan ta'alikin da alkali ya sai ke cewa kaga da shin mai ruwa da sin, ya ce duk matsayin su guda. An gane karatu? Yace kuma duk lokacin da za a ce mutum biyu za su yi jayayya, to a hisabi ka buga. Idan ka buga sunan Fir'auna, ka buga sunan Musa, da aka ga Musa ya rinjayi Fir'auna duk inda aka ɗaga aka juya, wallahi sai Annabi Musa ya ci nasara. Saboda asalin hurufu ɗin an rinjaye shi. An rinjaye shi. Kamar mace ne ka aura sai zama ta rinjaye ka, ba sai ta maka asiri ba, wallahi sai ka zama mijin hajiya. Duk inda take so haka za ta juya.
Na'am.
Ka san ko mata in sun samu sa'a ba su iya ba. Akwai mutumin da mata ta samu sa'a har talla ta ka ɗora mai.
Allahu akbar.
Sai ka je ka sayar.
Gawarta.
Ita bai sayar ba ta mai faɗa. Kai! Kuma duk wanda zai mai nasiha wallahi ya zama maƙiyinsa na ƙarshe.
Subhanallah.
Ya zama maƙiyinsa na ƙarshe. Ka san mata da su.
Sha.
Alright.
Akwai wata kisa da Malam Umar Sani Fage bayar a Kano. Ya ce wata mata da ta samu kan mijin. Tafsiri ake na Ramadan. Mijin ya ga Allah ya bashi wadata, shi ma bari ya raye gidansa da Alƙur'ani. Aka gayyato malamai, aka yi addu'a, mutanen anguwa da kowa. Ala rama malam yayi ish ish ya rangada kira. Sai hajiya ta ji tana cikin gida. Ai kuma malam ta taso tinkis tinkis tana zuwa bakin zaure sai ta yi tsaye. Ai sai alhajin ya taso da gudu ya zo ya zube gaban. Ta ce me nake shirin ji a nan? Ya ce a'a mun ga wannan wata ne na Alƙur'ani, wata ne na kaza kaza, shine muke buƙatan a zo mu ma mu samu. Ta ce ka gaya mun? Ya ce a'a. Ta ce to ba shi nake son ji ba. Ya ce Allah ya ce me kike so? Ta ce a asharala nake so a gida. Wallahi Malam Umar Sani Fage ya ce da aka fara disco a gidan sai da aka kai har lokacin sahur. Da na je gida wata ran muna hira da malam namu sai na bashi wannan kisa, sai ce mun ai wannan ƙaramin aikin mace ne ta yi maka fiye da haka. Sai dai in bata samu sa'a. Malam ce kar ka mance a gidaje da yawa matan taki su akai. Billahi alazim bala'in da suke so su shirya a gidan kuka ne ba zai ci ba. Yace mazaje da kake gani, ya ce kawai sai dai kai shiru. Yace wallahi takalma ne aka sa na ƙarfi aka taka su, ya ce amma ba haka suke so su ci. Mace ba ta fi so a bata ya zama komi na control din gidan shi za ta tsara. Da zo karatun mu na safe ai mun karanta wannan.
Ƙwarai.
Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Hadisi ne sahihi. Annabi ya ce duk gidan da ka gama cike jagoranci har abada gidan ba za a ci nasara ba.
Subhanallah. Kare.
Kawai sai a zo a yi ta maka wani salo, a yi ta maka kaza kaza. Ai wane yanzu In an je makaranta, ƴaƴan kullun yaran nan in sun dawo sai ya buge su. Kaza kaza, sai kaga ya hasala. Sai ce a ɗebe su ma makaranta. Kaga ta samu galaba kan. To ya ɗebe su, ina za a kai su? Haka kullun za a yi ta ƙulla sharri da makirci. Wani nan fa da kake makaza, ko ranar wancan da ta zo ta ce wallahi ga abin da suke maka can gidan, kaza kaza kaza. Shikenan. Ran da duk kace zaka ba da kunnen saurare, yau da gobe sai ta ci galaba akan ka. Sai ta ci galaba akan ka. To irin waɗannan al'amura, a matsayinka na namiji, ko kallon wannan labarin daka musu tsawa, ban son wannan magana.
Ƙwarai.
Kar ma a sake maimaita maka shi, shikenan sai ka zauna lafiya. Amma muddin ka zauna ka miƙe kafa, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, to a ƙarshe al'amura za su samu matsala. Al'amura za su samu matsala. An fahimta? Sai mun yi takatsantsan cikin lamuranmu. Sai mun yi takatsantsan cikin lamuranmu. Al'amura suna da wahala. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana damuwa. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Kasancewar lokaci ya zo, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu. Ka aminta da abin da ya gaya maka, kuma ka yadda ba zai zalunce ka ba.
Ƙwarai.
Shikenan, sam'an wada'ata. Amma ka ɗauko wancan, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wancan, ka ɗauko wannan, ya ce a ƙarshe baka sanya abin zai wakana ba. Sai shakku ya shiga da ruɗu, kuma sai samu ƙwaƙwalwar mutum. To a nan da yana nuna mana shi ilimi shine yake fara gusar da wannan abin. Idan za ka yi abu, to ka yi shi da zuciya ɗaya. Yanzu addu'an da muka bayar ranar Lahadi, wannan addu'an da muka bayar ranar Lahadi,
Ƙwarai.
Na'am.
wallahi malam, jama'a da yawa sai bugo waya suke suna godiya.
Ƙwarai.
Wasu ma har da aiko da sadakokin kuɗi suke. Ƙwarai, akwai wanda ya ce mun da ya yi ta da daddare, washe gari da safe aka biya shi bashinsa sama da miliyan 1.
Allahu Akbar.
Akwai wanda ya ce da ya yi, ya ce da ya je shagonsa ya ga abin da bai taba gani ba a wannan shekara. Akwai wanda ya ce da gashi nan shi kuma wani marakar rashin lafiya ne. Kamar da yadda muka faɗa, wallahi in kai wannan addu'a sai Allah ya fi da kai cikin matsala.
Ƙwarai. Allah ya saka da alheri.
Wannan yankan shakku ne ka ta'un.
Na'am.
To sai mutum ya yi sai ya gan shi cikin matsaloli, to ka yadda imaninka da abin baka yadda ba ne.
Ƙwarai.
Shine da Allah ya kawo mana sirrin istighfari: wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum. A ƙarshe sai Allah ce malakum la tarjuna lillahi. Me ya same ku inni Allah na faɗa ba ku samun natsuwa?
Na'am.
Rashin samun natsuwa, Shehu Abdullahi Gwandu yake ce mana hatta da magani in ka je asibiti, ya ce wallahi ko da za a ɗauko maganin ciwon ka a baka, ya ce in baka hankalinka bai kwanta da mai ba da maganin ba ko da magani, ya ce wallahi ko ka sha ciwo ba zai motsa.
Ƙwarai.
Ana buƙatar natsuwa kan abu tukuna.
Ƙwarai.
A yanzu kafirai da suke zuwa su roƙi gunki kuma Allah ya biya buƙata, me yake kawo haka?
Ƙwarai.
Yaddan da suka yi da gumaka. Da ba su yadda da su ba, kana ga Allah zai saurare su? Allah ba zai saurare su ba. To ana buƙatar idimi anul qalb. Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Qala aw lam tu'min. Qala bale walakin la yadma inna qalbi. Wannan shine ake samu. In ka samu natsuwan zuciya ana samun mafita a ciki. Sa'annan abu na biyu wanda yake hana biyan buƙata shine sabon Allah. Ma'asillahi in kasurat alayka tasuddu alayka subulal inbi'at. Sabon Allah in yayi yawa yana hana biyan buƙata. Da haka malamanmu na gabas, na Maiduguri kenan, suke cewa in kana addu'a kana kaga abubuwa sun yi tsaye cik ba motsa, suka ce to ka sa istighfari ya fi yawa cikin addu'a, zaka ga abin mamaki. Allah ya mana muwafaka.
Allah ya saka da alheri.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da juma'a. Don Allah malam a yi mashi ƙarin bayani game da haƙƙin miji akan matarsa da kuma haƙƙin mata akan mijinta."
Na'am, to yanzu lokacin mu ya kure, ina ganin sai dai Allah ya kai mu ranar Lahadi sai mu dora akan wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana damuwa. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.